Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri na Kowane Gauta samfurin Ramadan. Shirin da ke ƙunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno sunana, nake muku lale marhaban, kuma zan gabatar da shirin tare da abokin aiki.
Mai sauraro, sunana Adamu Suleiman Muhammad, da fatan an sha ruwa lafiya.
To masha Allah, da fatan za a biyo mu. To Adamu, sannu da shan ruwa.
To dan uwa, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah, ga ta nan.
Gashi mako ya ƙara zagayowa.
Wallahi to kuma kaga ta to Gangara.
azumin ya to gangara ko?
Sai dai addu'ar Allah ya karɓa mana.
Amin ya hayya qayyum. Nan da kwana 2 3 sai ka ji ana to kayan sallar yara, takalmin nan an kammala kuwa, an siyo kaza, an siyo kaza.
A to ai yanzu ai ina ga tana ba ka riga an sassa musu ba.
Idan ma iku manya dama yanzu ai an gama da.
An riga ina ga an gama su, ka gama sassai musu ai.
To Allah ya sa mun yi karɓa.
Amin amin.
Allah ya sa kuma muna cikin yantattun bayi.
Amin amin.
To ya sha'anin siyasa?
To siyasa dai ka san ranar Asabar ɗin nan ka san alkawarin da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta yi na sanya ranakun da za a yi ragowar zaɓuɓɓukan nan da ba su kammala ba Aka gabatar da su.
Na cike gurbi ba? Ƙwarai kuwa.
Inda kuma tuni sakamako na wasu guraren ya riga ya fita, na illa wasu guraren da aka ɗan samu tsaiko.
Ai tsaikon ma da za a iya bayyana Adamu da ya fi ɗaukar hankali wata bai wuci jihar Adamawa ba. Ka san ita ce za a ce wannan al'amari fa ya bar baya da ƙura.
Gaskiya ne, tunda har yanzu ana ta kai ruwa rana.
To ai ka san da farko ma har fa wani jami'in hukumar INEC din ya zo ya bayyana Binani a matsayin wadda ta lashe wannan zaɓe. Wadda kuma ana ganin akwai ƙuri'u da ba a gama tattarawa ba ma, ana tsaka da tattara sakamako ne kawai ya riga malam masallaci.
Ai batun da ake a wannan lokacin ƙananan hukumomi 10 ne suka ƙaraso, akwai wajen akalla wajen guda biyar ko huɗu waɗanda ba su ƙaraso ba, ya yi wannan azarbaɓin sanar da ita Sanata Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe wancan zaɓe.
To amma tsautsayi Adamu, sai kuma fishin kaza ya huce akan dami. Baka ga wani hoto da yake yawo a shafukan sada zumunta na wani mutum Ka gani, sai ya zama an ce an sassaɓa masa kamanni da zargin wai shine wanda ya wacce sanarwa ko?
Profesa Zuru ba? Wanda kuma ana zargin shi wancan wanda ya yi sanarwar wani ne daban ba shi ba.
To shine dama kuma, amma ka san Adamu akwai zargi mai fi ƙarfi cewar kuɗaɗe ne biliyoyi aka karɓa da zimmar a yi wannan sanarwa.
Kuma to ai kaga gashi nan baya me ake cewa ta haifar musu da mara idanu ita wancan sanarwa.
To dalilin dai wannan abu da ya faru, ita hukumar zaɓe tuni ta soke wannan sanarwa da shi jami'in nata yayi. A labarin ma da muke yanzu Adamu, ka san an dakatar da shi ma fa, an ce kuma kada ya ƙara shiga ofishin aikin hukumar.
Kuma tuni ita hukumar zaɓe ta ƙasa INEC zama ta kira wani taron gaggawa na zama da za ta yi da dukkanin wakilan su jam'iyyun da kuma su ma'aikatanta domin a zauna kuma a ga yadda za a shawo bakin zaren.
Kuma amma dakatar da shi kansa tattara sakamakon, kasan ai ana tsaka da tattara sakamako ne shi wancan labari ya fantsama cewar an sanar da Binani ta ci zaɓe. To yanzu ita hukumar zaɓe ta ce gaba ɗaya ma an dakatar da har tattara sakamakon, sai an ga abin da ya tura buzu naɗi, watakila an zo an zauna an tattara sakamakon baya, an kuma ga inda ake da kurakurai, duk wakilan jam'iyyu sun yarda, sannan fa za a ɗora lissafi inda aka.
Ka san tuni shi gwamnan na Adamawa Umaru Fintiri ya yi martani dangane da wancan subul da baka da shi wancan jami'i yayi.
Amma a ce subul da baka, Adamu.
To ba subul da baka zai ba, gashi nan tun da gashi ai baya ta haihuwa.
To ai da gayya za a ce, amma a ce subul da baka abinda ba mantuwa ba.
Kuma da ka ya miƙe ba takarda ba
komai kuma babu alƙalman lissafin adadin ƙuri'u, kuma sannan a ce subul da baka.
Wataƙila ko ya buga su a
Ai kana ganin dai wannan kasan dai shiryayyen al'amari ne.
Tuni ka san sun riga sun yi Allah wadai da wancan abu da ya faru, kuma inda yake cewa
ita kanta hukumar zaɓen ma ta yi Allah wadai da abin, ba ma wai
inda kuma inda shi ma ya jinjina wa hukumar zaɓe dangane da matakin da ta ɗauka, kuma har yake bayyana cewa dama sun daɗe suna ƙorafi akan shi wannan jami'i da wancan abu.
To kaga yanzu dai gashi wa gari yawa ya za a ce ko?
Gaskiya ne.
Sai mu jira mu gani menene abin da nan gaba zai faru. Amma dai sauran jihohi kamar yadda sakamako ya bayyana, tuni Allah ya bawa masu rabo sa'a fa Adamu.
Kaga tun da jihar Kebbi jam'iyyar APC ta lashe zaɓen.
Kwarai da gaske. Kuma haka wasu kujeru na sanatoci da 'yan majalisun.
Tarayya su ma duk ana ganin Yawwa, kaga Tambuwal shi ma ya ci a Sokoto ko?
Sokoto, Zamfara. Ya samu.
Amma ka san Wamakko shi kuma ya kai labari fa shi ma.
Ya tsallake rijiya da baya shi ma.
Sannan ɗan takarar jam'iyyarsa kuma hallau da ya ƙara tsallake rijiya da baya shi ma.
Jam'iyyar PDP dai a wannan jiha ta Sokoto tana da kujerar sanata guda ɗaya.
Ma'ana shi Tambuwal da ya gafiya ta tsira da na bakin ta kenan.
Yayin da kaga a jihar Zamfara a Sanata Kabiru Marafa ya sha kayi a hannun tsohon minista.
Ya sha kayi. Kuma an yi mamaki, ba a yi tsammanin za a iya kada Marafan ba kaga.
Ali Bilbis. Gaskiya ne.
To amma ka san juyin siyasar kenan. Aka ma kayar da Matawalle.
Gaskiya kuma ka san To.
Ballantana kuma sanata ko? To kaga haka dai lissafin yake ta tafiya.
Gwamna guda ba.
In ka gangaro zuwa nan jihar Kano ma, kujerun majalisar tarayya da aka sake gudanar da zaɓen nan da bai kammala ba, akwai na Alasan Ado Doguwa da Tudun Wada, wadda shi ma ya kai labari ko?
Guda biyu ba. Da kuma Fage.
Fage ana tsammanin shi ma Aminu Suleiman Goro zai kai labari, sai gashi MB Shehu ya bashi ruwa.
Na dama taya na uku fa zo fa.
Eh, haka aka ce, an ce Labour Party ma ta fi shi kwari.
To. Amma dai yanzu ita hukumar zaɓe ta bayyana sunan Muhammad Shehu Fage a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓen, ɗan jam'iyyar NNPP.
Yanzu dai gashi dai lissafi ya kammala. To adadin waɗannan sakamako da aka samu, Adamu, ya bayar da wani adadi na adadin kujeru da jam'iyyar APC mai mulki take da su a zauren majalisar dattawa da kuma sauran jam'iyyun hamayya su ma.
Jam'iyyar APC tana da kujeru guda 59, yayin da jam'iyyar PDP take da guda 36, jam'iyyar Labour take da guda 8, sai jam'iyyar NNPP da take da guda 2, jam'iyyar SDP take da guda 2.
Bana za a yi hamayya, Adamu.
Hamayya ce mai ƙarfi, tun da kaga waɗannan marasa rinjayen in ka tattare su yawan nasu yana nema ya zama abin nan.
Su ne masu rinjayen ai. Ai idan suka tattare guri guda jam'iyyun adawar, zaka ga su ne kenan za su kwaci shugabanci ba in suka so. Tunda kaga dai jam'iyyar mai mulki tana da 59 ne.
To.
A 109 kuma ko?
To.
To ka gani idan aka ce
Ga 36 ga 8 ga 4, kaga lissafin ya tafi.
To shine. To shine, to kaga ai a lissafin zai iya canjawa. Shi yasa dama ma suke kamar wasu daga cikinsu suka fara fafutuka ta neman shugabanci ko?
Marasa rinjayen ba wanda suke fafutukar ɗarewa neman shugabancin ita wannan kujera.
To Allah ya sa dai su zama abokanan aiki na ƙwarai da za su bibi ɓangaren zartarwar a yi aikin da ya dace, Adamu.
Gaskiya ne.
Eh, ka san akwai abin da ake cewa wai majalisa kar ta zama ita 'yan amshin shata. To har ila yau kuma ba a san majalisar ita ma ta zafafa wajen kullun aikin rigima ake yi. Ya zama dai ana yin kada ran kada han kada ya zama kun yi lakwa-lakwa da yawa, kuma kada ku zama ku fito na fito kawai kuka zo za ku yi da
Sai ka ga ai To ayin kaga in ka zo ka ce za ka yi fito na fito, a ƙarshe dai al'umma su za su rasa abin da za su amfana.
Yawwa, to shine dama abin hangen. To Allah ya sa alkhairi ya biyo bayan duk wannan zaɓi da talakawa suka yi.
Amin dan uwa, ina ga kai tsaye mu shigo nan jihar Kano, jihar Kano, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Eh, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka san tun a ƙarshen mako labarinsa shine ya fi karaɗe musamman shafukan sada zumunta.
Gaskiya ne,
Saboda ya ce shi dai in ma an masa laifi ya yafe. Amma yana roƙon waɗanda ya ɓata wa shi ma a yafe masa. Maganar tasa ta ɗauki hankali ko? Amma bayan ita fa hallau ba wai wuri ɗaya maganar neman yafiya ba, Adamu.
Gurare ne daban-daban, tunda na farko ya yi a gurin tafsirin Sheikh Dr. Nasidi Goron Dutse. Akwai kuma wanda aka yi a masallacin Alfurkan Da ke Aliyu Avenue.
Alfurkan ko? Na Alfurkan ai shine kaga har aka sa masa wani sauti irin na abin tausayi ɗin nan, irin za a yi ban kwana, Allah sarki.
To a matsayinsa na shugaba dole ka san ba yadda za ka yi, ko ba ma shugaba ba, ka zo ka ce ka jagoranci al'umma shekara 8, dole a saba wani, dole a faranta wani.
Ni sai na ji ai da na ji sai na ji tausayi ya kama na Adamu.
Gaskiya ne, shi dai ya ce duk wanda ya masa laifi ya yafe masa.
Bari mu sake tunawa waɗanda ba su ma ji muryar mai girma gwamna ba ko sai su ƙara jin wannan jawabi nasa na neman yafiya da kuma ban kwana.
To waɗanda muka ɓatawa muna roƙon su su yafe mu. Waɗanda kuma suka ɓata mana mu ma mun yafe.
Allahu akbar. Ka san fa ta wannan mawaƙiya da take cewa rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba ai ba.
Wucewa take Gaskiya ne.
To
Allah Allah Allah, me za a ci, kai dai ka yafe masa na sani ko?
Adamu, wannan mu batta a gefe guda, magana aiki ake, ana maganar rediyo kuma ai al'umma su aka ce ai
To shikenan, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A kai baka cikin al'ummar?
Kai kana ciki ai kai ma.
Ni ma ina ciki.
To kai ka yafi ko baka yafi ba?
A ni na yafe.
To alhamdulillah, ai dama shi wata ne fa na goman ƙarshe fa ake.
Shine to da yafiya ne.
Kuma addu'a mafificiya a wannan goman ƙarshe ma neman yafiyar Ubangiji ake. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, kuma yana son masu yafiya ko?
In ka yafe din kai ma kaga sai Allah ya yi maka yafiya.
ka gani? To shine Ba komai, rayuwa ce ai, lokaci ne.
Ka san Eh, ka san
Kuma ka san shi duk wanda yayi da kyau ai zai ga da kyau. Duk abin da ka shuka a rayuwa fa sai ka girba, ko ba haka ba?
Zai ga da kyau, gaskiya ne. Yawwa, za ka tsinci abinka, gaskiya ne.
To idan kai za ka gani a gaba.
In mai kyau kai za ka gani, in aka san haka ma kai.
Idan aka san To ko al'umma kun ce kun yafe ko kun ce ba ku yafe ba, Abin da mutum ya yi zai ringa ganin sakamako ne ko ba a nan ba ko?
Yawwa. Gaskiya ne.
To shine bai kamata a tsaya a yi ta cece ku ce ma, kaga ai ana ta muhawara akan abin.
Ka san amma tuni 'yan siyasa sun fara kalubalantar wannan kalami na shi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda Nura Gambari Mungata yake cewa sun yi mamakin jin wannan kalami na gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk da a baya ya sha furta wasu kalamai wanda yake kaman shagube mai kamar wanka ga al'ummar jihar Kano.
Wai abun mamaki, wai gwamnan Kano da ice zai ɗauki manjagara isosa bayansa zai hau dutsen Dala zai gangaro. Yau shi yake buɗe baki yana cewa yana neman mutanen Kano su yi masa afuwa kuma su gafarce shi. To ai mai girma gwamna, mu tuntuni muka yi ma hukunci domin ka yi mana abin da ba za mu mance ba a rayuwa ba. Fa Bichi yana TETFund, ka je ka haɗa kai da wayansu mutane aka cire shi daga kujerar, wadda tun da Buhari ya kama mulki a Najeriya bai taɓa bawa wani ɗan mutum mukami ya amfanar da mutanensa irin mukamin Baffa Bichi ba. Amma aka haɗa kai da kai aka cire Abdullahi Baffa Bichi daga TETFund.
Me ya hurumin gwamna da batun kujerar TETFund?
Mu dai mutanen Kano mun wa Abdullahi Umar Ganduje hukunci na siyasa. Ya nuna mutum mun kada shi, ya nuna ɗansa mun kada shi, ya nuna mutane mun kada su. Wannan shine burinmu, saboda da Rabi'u Musa Kwankwaso shine masoyin mutanen jihar Kano. Amma yau babu inda ake tara shara irin tsakiyar kasuwar Kurmi, irin tsakiyar unguwannin da aka biya diya na wuju-wuju.
To laifin gwamna ne wannan tara sharar da ake yi?
An ɓadda kuɗi a gurin nan ya fi biliyan 9, amma yau ya zama sansanin zuba shara. Shi yasa muke godewa Abba Kabir Yusuf, ka tabbata ɗan halal, domin a bayanan da ya yi da zaman da muka yi da shi ya tabbatar aikin farko da gwamnatin NNPP za ta yi, gwamnatin su da Tabafa Bichi, shine aikin wuju-wuju. Sannan ko muna godewa Allah, wannan mutum da ya bamu gireda guda 15, muna son mu sanar masa cewa hannayenta ba sa aiki, a kawo mana bakin mai domin za ta fi juyawa da ƙarfi.
Haka fa, ka ji Nura Gambari Mungata.
Ka ji ana maganan manjagari.
Ai shine fa.
Da aka ce za a sosa da waye da za a
soshe-soshen da aka yi da duk karce-karcen da aka yi da yakuce-yakuce.
Faɗuwa daga kan dutsen dalan nan da aka ce za a yi.
Ai shine fa. To yanzu ai kaga su ma dai yanzu ai sun ce ka tafi loli aka ba su gudunmuwa ko?
To kuma wai ka ji wai har yanzu wai ba a zuba musu man da za su fara aiki su zo su wannan ga aikin ba.
To Allah dai yana ji kuma yana gani ko? Kamar da ake cewa yanzu ya gama yana bankwana, shi ma yanzu wanda ya samu shi ma zai zo ya gama ya bankwana ko Adamu?
Kamar yau ne.
Kuma duk abin da mutum ya shuka shi zai girba, ko ba daɗe ko ba jima.
Gaskiya ne, babu shakka haka.
To wannan zaɓe da aka yi na cike gurbi, kamar yadda muka faɗa, ka san a ƙaramar hukumar Fagge MB Shehu Barista ya kai labari. Akwai waɗanda suka shigo suke ganin cewa wannan kai labari da ya yi fa alama ce ta cewa lallai mutanen Fagge dama sun daɗe da ƙishirwar neman canji, kawai dai yanzu ne Allah ya tabbatar musu da wannan buri nasu.
Kamar yadda muka ji AK Bala, mataimakin shugaban jam'iyyar a mazaɓar Kwashir, yana furta kalaman.
Dama mun samu nasara, Allah ya riga ya sa kuma aka ce overvoting, dan haka kuma Allah ya riga ya bamu nasara. Sannan zan yi godiya da jagororinmu wanda suka taimaka a tafiyan nan, musamman jagora sakataren jam'iyya na jiha Dr. Hamisu Sadi Ali. Sannan ina godiya da Alhaji Sani Gambo Sanin Malam saboda gudunmawar da suka bayar. Ina godiya da human leader ta gidan Barista Hajja Baraka 'yan mata bisa gudunmawar da suka bayar. Wannan dan majalisa da muka riga muka kada shi, dama tuntuni mun faɗa mun ce faɗaɗɗe ne shi. An yi amfani da 'yan daba lokacin zaɓe, an ci mutuncin mutanenmu, amma duk da haka Allah ya riga ya ba mu nasara, mun samu nasarar cin zaɓe.
Amma to baka gani ana ganin kamar akwai hana fitowar al'umma a ƙaramar hukumar su yi zaɓe domin su zaɓi abin da yake so?
Ai ƙaramar hukumar Fagge da arewacin Fagge, wannan dan majalisa mai ci mutane dama canji suke so, kuma Allah ya taimake mu mun riga mun samu wannan canji. Dan haka wa'annan yara matasa da aka sa suka yi wannan, in Allah su ya da a madadin MB Barista za mu dawo da su cikin mu, mu lema musu masu sana'a, mu samu mun sana'a, wa'anda kuma za su ci gaba da makaranta mu taimaka musu ci gaba da karatu.
Ku sallamu naku ba kuke ƙoƙarin ku janyo na wasu?
Ai dama din namu ne, dama yanzu abin da muka ɗauka in Allah su ya da mun kashe siyasar daba a arewacin Fagge da Fage gaba ɗaya, da jagaliya da daba, duk wa'annan yaran gaba ɗaya da aka kawo mana su dama dalilin wannan dan majalisa yaran nan suke taka, amma yanzu bi jayi manzon Allah mun kashe siyasar daba, za a da yaran nan a taimaka rayuwarsu kamar yadda jagora mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa a gaba harkar ci gaban mu.
To kaji yake Bala Kwaciri, Mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP kenan ko? A mazaɓar Kwaciri kenan ko?
Eh, da ke ƙaramar hukumar ta Fage fa kasan sai dai kalaman nasa na zuwa ne da shi kansa wanda aka zaɓa ɗin.
Shi MB Shehu Barista ba?
Yawwa, ya shigo yana miƙa godiyarsa ga al'ummar ƙaramar hukumar tasa ta Fage bisa yadda suka fito suka nuna goyon bayan tabbatar wannan nasara tasa.
Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da Allah Ubangiji ya sa muka ga wannan zaɓe tun daga na farko har wannan da aka yi na gyaran akwatuna da aka yi a wannan karamar hukuma ta mu ta Fage. Ina gode wa ɗaukacin jama'a na wannan karamar hukuma tamu, musamman iyayenmu mata da matasa da suka fito suka kaɗa mana ƙuri'a. Godiyar mu ba za ta gushe ba sai mun ambata sunan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Allah Ubangiji ya sa ya ba mu dama, ya sa hale mana wannan dama muka samu takara domin mu wakilci al'ummar mu. Godiyar mu ba za ta gushe ba sai mun ambata sunan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Bayan taya shi murna da muke yi, muna kuma addu'ar Allah Ubangiji ya riko da hannunsa shi ma wajen jagorancin al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Umar karamar hukumar Kano Municipal ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar na tarayya zaɓaɓɓe da kuma tsohon kwamishina na shari'a, muna gode musu ƙwarai da gaske, da sauran jagorori, chairman na jam'iyya na Kano Municipal, muna gode musu. In ka taho karamar hukumar Nasarawa ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar na tarayya zaɓaɓɓe da ɗan majalisar na jiha, shi ma muna gode musu ƙwarai da gaske da gudunmawa da suka zo suka ba mu a karamar hukumar mu ta Fage. Haka zalika yan karamar hukumar Dala, makwabtanmu ne wannan, dama mu ana tare 100%, muna gode musu suma da gudunmawa da suka ba mu a wannan lokaci da muke da buƙata. Mu zo mu tasa harka ta ciyar da al'umma gaba, ta raya matasa, raya ilimi, raya kasuwanci, raya sana'u na hannu. Wannan da izinin Ubangiji abubuwa ne da za mu sa su a gaba a wannan tsawon zango da Allah ya ɗiba mana. Allah Ubangiji ya saka kowa da alkhairi.
To kaji Barista Muhammad MB Shehu, sabon ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge. Ko?
Daga jam'iyyar NNPP.
A jam'iyyar NNPP. To halau dai Adamu, cikin waɗanda suka samu nasarar akwai Honorable Murtala Musa Kore, yankin Ɗanbatta kenan.
Wakilinsu ba a zauren wannan majalisar dokokin jihar Kano.
Shi ma ka san ya kai labari.
Gaskiya ne, bayan kai ruwa na rancan da aka yi.
An yi fafata sosai. To ya shigo shi ma da jawabin godiya da kuma bangajiya ga waɗanda suka yi masa wannan halacci.
Tura godiya ta ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya bamu dama aka gudanar da zaɓe lafiya, aka gama lafiya, kuma ya bamu nasara a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Haka zalika dukkan yabo ya tabbata ga shugabanmu, amincin Allah ya tabbata a gare shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna kuma godiya ga dukkan al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta, tun daga kan manya zuwa tsakatsakiya zuwa yara zuwa mata da zaurawa da matan aure da al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta gabaki ɗaya, da irin gudunmuwar da suka ba da jajircewar da suka yi akan Allah ya tabbatar da kujerar har lokacin da Allah ya tabbatar da ita. Muna kuma ba su haƙuri da juriya da aka yi da dauriya da aka yi na tsaikon da aka samu, zaɓe bai kammalu ba sai a wannan satin ya kammalu. Muna kuma godiya da yadda aka fito a wannan karo na biyu aka tabbatar da wannan kujera, inda muka samu ƙuri'a 24,180 da wani abin. Allah Ubangiji ya ƙara zumunci. Na gode, Allah saka da alkhairi. Muna kuma roƙon Allah ya ba mu ingantaccen gwamnati, mu samu damar aiwatar da ayyuka na alkhairi ga al'umma. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
To dan uwa, ba wai ga iya Murtala Musa Kura ba, a yankin karamar hukumar Warawan Labaran Abdul Madari shi ma ka san ya kai labari.
Shugaban masu rinjaye, ai dama ka san tun a baya ma Sale Kala Kawo ya zo ya bagi ƙirji ya ce ko da fa al'umma 'yan dangwala ba su fito ba, iya kawai wakilan akwatuna na Labaran Madari sun ishe shi zai kai labari a wannan zaɓe, domin dama yana da rinjaye mai yawa.
To sai dai a yau Sale Kala Kawo ɗin hadiminsa ya sake dawowa da miƙa godiya a madadin shi Labaran Abdul Madari bisa irin gudunmuwar da su al'ummar karamar hukumar Warawa suka bashi domin sake tura shi wancan zaure ya ci gaba da wakilcinsu.
Jawabin godiya ko?
A madadin shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki kuma dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Warawa, Honorable Labaran Abdu Madari, a madadinsa da shi kansa da iyalansa da 'yan uwansa makusanta da magoya bayansa, ya ce a meka cikakkiyar godiya ga al'ummar karamar hukumar Warawa, musamman mata da matasa, irin gudunmawar da suka bayar, suka fito suka jajirce duk da tsandauri da tsiko da kaya da tsidau da aka ratso, amma suka tabbatar da cewa ɗansu ɗansu ne kuma suka mara masa baya, suka fitar da shi kunya, wanda sun fitar da shi kunya duk santaral shi ya ciyo wa Bola Tinubu karamar hukumar Warawa, ya ciyo wa AA Zaura, ya ciyo wa Mustapha Bala mai gidan ruwa, ciyo wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ya ciyo wa kansa. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Mai girma majority leader ya ce yana godewa magoya baya na kusa da na nesa, saboda haka godiya ta musamman. Mu kuma magoya baya a madadin mu kafatanin mu gabaki ɗaya, mu ma muna mika cikakkiyar godiya ga ilahirin mutumin da ya ba da gudunmawa ta addu'a, shawara da dukkanin abin da ya wakana. Ubangiji Allah ya riko da hannunsa, Allah ya sa ya fita kunyar waɗanda suka mara masa baya suka zaɓe shi.
To kaji Sale Kala Kawo, hadimi ko na Honorable Mamba Labaran Abdullah Madari.
Labaran Abdul Madari, amma yanzu watakila kaga ai dole ya ƙara ɗaga masa likafarsa.
Allah ko?
Tunda ai namiji ya masa yaƙi.
Yayi yaƙi?
Mayaƙi ne sosai, a mayaƙi ne.
Allah? Shi ma ya kai kayan aiki ne?
A to kuma ba da shi aka yi ta gwagwarmayar tabbatar nasarar ba.
To amma ai ba ɗan Warawa bane.
A to kuma ko ɗan ba ɗan Wara bane ba, gashi nan kuma A to amma kuma a matsayinsa na hadiminsa wanda ya je sanya idanu yadda zaɓen yake kasancewa, dan ya kirawo 'yan Warawan sun fito sun zaɓe shi, ai ba laifi bane ba ko?
Ya je lokacin zaɓen an ya dangwala ƙuri'a wani mutum. To kai kana da shi da ya kira 'yan Warawan?
A kai ma ka san Sale Kala ka ai ba daga nan ba.
To Allah ya sa za a ɗaga likafar tasa.
Amin.
Sai dai to shikenan dai a bata da iyan nan.
A bata iya nan? To shikenan. Mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Ka san yayin da wasu suke murna, wasu kuma aka san haka.
Dama akwai Ibrahim Muhammad Peace Tumfafi, ɗan kasuwa a Dawanau ko?
Ya shigo yana jajantawa al'ummar ƙaramar hukumar tasu ta Dawakin Tofa na yadda wannan zaɓe ya kasance, duk da cewa sun yi niyyar su fito su zaɓi zaɓin su, amma aka samu wani akasi na hana su.
Jajanta al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a bisa banga-bangar da waɗannan mutane suka zo suka yi na rashin hankali a wannan zaɓe na cike gurbi da aka ran 15 ga watan 4 2023. Kuma alhamdulillah, duk da haka ba mu san abin da Allah zai sa Ahmed Speaker ya zama ba nan gaba. Saboda haka mu ne masa fatan alheri. A ƙarshe aka yin zaɓen nan da aka kori mutane, aka zo aka ce kuma an yi zaɓe. Ka rasa inda ma misali mutum zai kai da wannan alhaki nasa.
Amma dama baka ji ana cewa ƙaramar hukumar gwamna a ce har wata jam'iyya ma za ta iya gwada kwanji da shi?
To aka yi a baya kwaɗan majalisar tarayya ai bai ci kujerar nan ba. Haka a zaɓen shugaban ƙasa ai bai ci ba. A zaɓen shi kansa na wannan ai bai ci ba. Sanata ma bai ci mu ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ba gaba.
Amma fa ana cewa da arziki a garin wasu.
Eh, gara ana in Allah ya sa da rabanka a ciki. Ni kuma ina ganin addu'ar mutanen nan masu tahajjudi da yin azumi na watan Ramadana a goman ƙarshe mai albarka ta sa mai girma gwamnan jihar kuma mai barin gado ya kasa bacci, ya kasa ta dangane da abubuwan da ya fito aka yi a bainar jama'a, har ma yake cewa dan Allah dan adam mutane su yi haƙuri su yafe masa kurakuran da ya yi a wannan lokaci, domin mutane ba san abubuwan da aka yi a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a wannan zaɓe.
Amma guraren da ku kuma kuke buga ƙirji kun ci, can su kuma murɗiya kuka je kuka yi musu, ko kuma can me ya faru?
Alhamdulillah, farin jinin al'umma ne da kuma jama'a da suka cewa wannan fa gwamnati ta APC an gaji da ita, saboda talauci da ta zo ta kakaba wa mutane da sanin rahin ya kamata da abubuwa marasa daɗi a rayuwa da
Amma can ba su da farin jini, musamman a ƙaramar hukumar taka ta Dawakin Tofa da kuma sauran guraren da jam'iyyar APC ta samu nasara?
Eh, ai ka san shi wannan al'amari da ya faru, wato mutane ne an gaji da su dama already. Mutumin da ya shekara 8 babu mutumin da za a ce ga wani ɗan kasuwa ga ko wasu 'yan kasuwa an zo an ɗaga martabar su, wannan abun kunya ne. Kuma sannan sako ne wannan ya bayar dangane da kujerar da yake kai ta gwamnatin jihar Kano, zaɓen da na samfar ɗin local gama 16 da aka yi wa'annan abubuwa. To mu ma samfar ne yake bawa cewa gwamna mai jiran gado in ya zo ya yi irin wannan zaɓe a kujeru 528 ga baki ɗaya masu zuwa.
Ibrahim Muhammad Peace Tumfafi, ɗan kasuwa a kasuwar Dawanan jihar Kano.
To, kaga dama kamar inda ka faɗa ne, wasu suna murna, wasu kuma suna kokawa.
Akasin haka.
To Adamu, a yau marigayi Malam Aminu Kano yake cika shekaru 40 cif cif da komawa ga mahalicci.
Babu shakka yau aka gabatar da addu'o'i da aka saba yi masa a dukkan irin wannan lokaci.
Ka san a makonnin baya ne marigayi limamin canji Abubakar shi ma aka yi masa irin waɗannan addu'o'i.
Gaskiya ne.
To shi ma Malam Aminu Kano gashi wannan karo ana yi mashi irin waɗannan addu'o'i wadda duk shekara dama an saba. Akwai hadimai a jam'iyyar PRP
wanda da su aka yi ta wancan gwagwarmaya a wannan lokaci, kuma har gashi zuwa wannan lokaci ana damawa da su.
Ƙwarai da gaske. To Malam Dan Juma'a da Ma'akwa ya ɗan yi mana wani tambihi kan irin nagartar jagoranci da Malam Aminu Kano ya dasa ɗan ba, kuma har waɗansu ma suka zo suka gaje shi aka amfana da al'umma.
Wannan tafiya da aka yi ita ce ta gyara kuma ta ceci duk wani mai da'awar cewa shi Bahaushe ne ko kuma Babarbare, duk dai mutumin Arewa. Wannan tafiya ita ce ta kawo sauƙin zalunci na ƙasar nan. A wannan tafiya ce fa a ƙasar nan a kan haraji za ka gudu ka bar iyalinka ba shiri saboda wulaƙanci da cin mutunci. Saboda haka Allah ya kawo aka yi ta rigingimu tun daga NEPU muka zo kan PRP, muka ɗauke haraji, muka ɗauke jangali, muka ɗauke ushira, muka hana doman dole gaba ɗaya, muka yi kiliyarin ɗin komai. Kuma ba haka kawai aka ɗauke ba, su Ikoko da sauran membobi na PRP.
A Tiga aka je aka zauna kwana da kwanaki aka tantance shin menene ma harajin, menene ma amfaninsa, nawa ne ma ake kawowa.
Na dai in ana magana Aminu Kano kawai shakundum kenan.
Ba Aminu Kano shine gaba ɗaya rayuwarsa ya bayar dan talaka, mutumin da bai taɓa kwana da 2000 ba. Saboda haka wannan tafiya ita ce tushen samun sauƙin Bahaushe. Ba a taɓa shugabanci irin na Malam Aminu ba. In an ce Malam Aminu, kowaye kai a siyasar Najeriya dole ka rusuna.
Malam Ɗanjuma Adamu Akwa, tsohon ma'ajin jam'iyyar NEPU a Kano da Jigawa. Ka san kullum ɗan uwa abin da ake so mutum ya aiki na gari, wanda kaga dai shi shekara 40 baya raye, amma kullum gashi
ya ci gaba da rayuwa a zukatan al'umma ba.
Al'umma suna taruwa su ne masa addu'a na neman rahama, kuma har yanzu an ƙi a manta da shi.
To ai wannan ita ce rayuwar da ake so, Adamu. Ka yi rayuwar da zaka rayu a zukatan al'umma, ya zama ko ka koma ga mahalicci za a ci gaba da tanaka.
Gaskiya ne.
Ba rayuwar da ga ka a raye amma tamkar mace ce kake, baka da amfani, baka amfanar da al'umma ba.
Ballantana to kaga da zararen da kuma aka ce ba kai.
To.
Kaga tarihin rayuwarka ya riga Amma idan kai aiki na gari kullum al'umma suka tuno ka,
ya riga ya rufe. ya zama za su ma addu'a da fatan alkhairi. To Allah ya shirya da mu zuwa ga hanyar daidai, ya ba mu ikon yin koyi da irin waɗannan halayen ƙwarai, kuma ya sa mu ma bayan mutuwar mu ya zama ana tuna mu da kyawawan alkhairan mu komai kankantar su. Adamu, barin barka kai sallama.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To ma sauraro, a madadin shi Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da muka haɗu aka gabatar da shirin tare, godiya ga sauran abokanan aiki Salisu Baffayo, Abdullahi Lawan Dalatu, a dukkanin mu ƙarƙashin Nasiru Salisu Zango, Umma Suleiman Sagagi take ƙoƙarin sarrafa na'ura gurin sada mu da ku. Sunana Adamu Suleiman Muhammad nake da fatan za a yi sahur lafiya. Wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.